Wa rajulun, sai ko mutumin da tasaddaqa bi sadaqatin, yayi sadaka da wata sadaka. Wato sadaka ana so ya zamto nau'i biyu, amma ɗaya aka fi so, in dalilin na biyun ya kama sai a yi. Shine ka yi ba wanda ya sani. Kun fahimta? Amma yi a bayyane zai koya ma wasu, sai ka fitar da wani kaso, ba duka ba, sai kai wani kaso a sarari, saboda me? Mutane su yi koyi da kyakkyawan nufi da kyakkyawan manufa. Sannan sai ka zagaya ta ƙarƙashin ƙasa ka yi wanda ba wanda ya sani. Duk abin da za ka yi a duniya, wallahi ka yi ƙoƙari ya zamto kana da wani aikin da har ka koma ga Allah ba wanda ya san wannan aikin. Kun ga abin kamar wasa ko? Dan ba mamaki shi zai ceci mutum ran alkiyama. Kai ƙoƙari ko mun kankantan aiki, ko mun kankantansa, sadaka ne, zumunci ne, ko menene, amma ya zamto ba wanda ya san da shi in ba Allah ba. Ka mutu a haka, in an je kiyama za su san waye kai. To shine abin da hadisin ne yake koya mana. Fa akhfaha, ya ɓoye wannan sadakan makuran ɓoyewa, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, har sai da hagunsa bata san me ba damansa ya bayar ba. Ai hannuwa ba su da idanuwa, ana ishara ne zuwa ga ka gane ikhlasin ya kai ikhlas.